Alhamdulillah rabbil alamin, dukkanin godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wataala. Ira da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ba abin da za mu ce da Allah sai godiya din. A wannan babbar rana, yar uwa Zuwaira, ga Fadila kanwarki. Fadila, ga Zuwaira uwar gidana kuma yayarki. Abin da nake kiran mu da shi ne mana nasiha don Allah don Annabi. Mu yi ƙoƙari ku haɗa kai, ku ji ku ƙi ji, ku gani ku ƙi gani, ku toshe kunnuwanku daga 'yan gulma da 'yan tsugudidi don a samu a gudu tare a tsira tare. Wannan shine kirana a gare ku a karan farko. Ke ce babba Zuwaira, a yi haƙuri, a riƙe 'yar uwa a matsayin ƙanwa.
Shikenan. Allah ya ba mu zaman lafiya.
Amin. Zuwaire, ke amarya biki ce kuma ba?
To me zan ce? Ai yayata ta riga ta mana addu'a.
Dalar fim baki. Wace ce yayar taki? Ta daga ido na in rufe. Kin bar wayarki a gida.
To yi haƙuri. Allah ya huci zuciyarki.
Tashi mu shiga daga ciki.
Ina sauraron ka.
Ba komai. Shiga ciki, zan shigo yanzu insha Allah. Shiga ciki, ba matsala, zan shigo.
Na san magana da kai na awa ɗaya.
Awa ɗaya?
Ko ban isa ba ne?
Ba magana haka ba ne, amma Zuwaira dai ta awa ɗaya. Ai ba ya adalci ba aka ce zai haka.
Ok, na ji. Komai za ka iya yi. Amarya ko? Je.
Kinga, ba zan yi magana na safa, na san mene. Dan Allah ka ki kwantar da hankalinki. Kin yi bala'in kyau, kwalle ki ta yake wajen bakin nan ma biki ga inda ya da hankali na ba.
Dan da na san ma har zan yi kwalliyan ka yaba zan yi shi ne. Wallahi ba zan yi shi ba. Da safin maganan ma na fasa, ba zan yi. Kwalliyan ta yi kyau. Ta yi kyau kwalliyan. Kar Allah sa ta yi kyau. Kan na yi wa. Kar Allah sa ta yi kyau kwalliyar. Ka ji wanda ya zama dole ta yi maka kwalliyan ya yi kyau ka yaba, ka je ka yaba mata, amma ba nawa ba. Wayo cikina! Wayo cikina! Wayo ciki! Wayo cikina! Wayo cikina!
Salamu alaikum.
Wayo cikina!
Zuwaira, me ya faru?
Me yake faruwa
Me ya faru?
Cikina!
ne, sannu?
Cikina! Cikina! Cikina!
Inna lillahi.
Wayo na!
Menene?
Wayo!
Zauna, zauna, zauna.
Dan Allah ka kai ni asibitin, ba ka kai ni ba za ka bar ni mutum sani.
Subhanallahi mutuka.
Zuwaira, ya haka kuma wani irin sabon ciwo ne wannan?
Subhanallah.
Ban san shi ba.
Sannu, sannu, sannu.
Zauna, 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 zauna. Zauna, zauna. Subhan, sannu,
Subhanallah.
Wayo!
sannu, sannu, sannu. Kinga, a ɗauko min makullin mota sai mu samu mu je mu kai ta asibiti gaba ɗaya.
A'a, ta yi zamanta, ba na so. Ta yi zamanta a gida ne, ni da kai kawai sai mu je. Wayo, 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 ciki.
Ni wallahi ba zai yi in zauna ni kaɗai a cikin gidan nan ba, tsoro nake ji. Ban saba da gidan nan ba.
Ya lafa?
Yau.
To alhamdulillah, yawwa. Allah ya ƙara sauƙi. To ina ganin ki dan zauna ki huta, bari mu shiga ko ruwa a samu a ɗan kami ki dan kora da yar jankarwa kanwa ungurnu ki dan abin nan zai dan lafa.
Ya dawo. Ya dawo.
Ya haka kuma?
Ya dawo. Ya dawo. Ya dawo ya fi da ɗazu ma.
Mu tafi asibitin nan, mu tafi asibiti.
Kin ga dan Allah mu tafi asibitin nan a huta.
San ɗan zauna, ka ɗauko ma.
Kin ga. Ni na rasa yadda zan yi da wannan musiba. Je ki ɗauko min abin nan ɗin nan dan Allah. Zauna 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 zauna. Tsaya. Bari a kawo miki ruwa. Bari a ɗan ba wasu nake ki ɗan fara shan wani abu kafin mu tafi.
Kamar shi ka zauna dai kawai a nan ka zauna.
Fadila. Zuwaira, me kike so a yi? Me kike so a yi?
Wayo wayo wayo.
Me kike so a yi Zuwaira? Ni bari mu kinga. Subhanallah.
Sannu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An ce a kai ki asibiti kina abin nan kin ce wannan lafiya ake nema ba na ba.
Ka ɗan zauna a nan, ka zauna ɗan kaɗan zuwa anjima zai bari.
Ta, gaskiya ni an shiga haƙƙina wallahi tallahi.
Hakuri zaki. Ya haƙuri, ya haƙuri. Ke Zuwaira, na gano ki. Sai da safe. Na ce sai da safe.
Kaman yaya, kaman yaya.
Ya haka? Haba Zuwaira, wannan kin bata wayanki sai da safe kawai, sai da safe.
Irin su haka, kun banza yana ɓata muku lokaci. Na safen ne ma, ko a nan na yi kwanciya. Wannan nama da daɗi yake. Irin wannan nama, ai, a wannan. Irin wannan nama haka.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Ikon Allah, barka da zama. Wannan irin daɗi haka?
Ai nama ne sai gaya muku ke son. Abu na ci nama mai daɗin wannan har naman. Ki san yalla?
Gaskiya ne. Ah, wannan sai ku manya.
Ba siyo miki ba kenan.
Wa, ni sai ku iyayen gida.
Allah kin ɗan taɓa kin ci. Kin san daɗin naman nan kuwa?
Ina zuwa. Allah Allah.
Allah kin taɓa kamar da mungun yau. Ina nama. Ko daɗin shi ya ɓaci.
Daɗi? Dole na kana ji? Kazan nan ce nake ta yaga. Wallahi tallahi naman nan da daɗi, kazan nan sun iya gashi. Kazan nan dai ce da ka siyo mu.
Malama.
Nga, ga daɗi ne aha. Ita haka nan ga siyo mu.
Malama ina magana kin ƙyale ni.
To baby.
Ke ina kika samu wannan nama?
Na samu. Ke na kika samu?
Ban gane ba, ni mijina ne ya siyo min.
To, ni ma shi ya siyo mun, ko kina ce ke kaɗai ke da shi ne?
Shi ne ya siyo miki naman kaza, ni kuma ya siyo min balangu? Haɗa ki ci. Ci na ce ke ce mai yunwan nama, ki ci.
To, ikon Allah. To, gaba ta kai ni gobara titi. Tare makwaɗaitan nama. In ci da rana, in ci yanzu, in ci da rana. Kafin ta dare ta zo.
Hai, Alhaji an fa sha gwagwarmaya fa. Kaga harka za a yi kamar ba za a yi ba. To yau dai gashi an yi an gama abu har ya zama tarihi.
Amma fa Alhaji na sha wahala. Magana ta gaskiya. Sai fa da aka yi gargarar ma da sai da na fara tunanin anya kuwa ba ma haƙura zan yi da matan ba ma duk gaba ɗaya da ta gidan da wadda bata shigo ɗin ba ma.
Haba dai. Ai zama soja is not easy.
Haka ne, amma fa gararin ya kai garari. Na ji jiki, na sha wuta.
To yanzu ba gashi ya zama tarihi ba.
Sai dai mu addu'a Allah ya kawo lokacin ta uku da ta huɗu.
Kai, ya haka kuma? Aka kura ana zaune kalau Allah ya amfana min bin ma. Me kiman zafi? Zan sake taranga, zan yi sake wa kana taranga kuma. Allah ya amfana. Sun isa haka.
Da wuri haka?
Kai da yake matsoraci ne, ai ko yunkuri gashi ba kai shine ni kake naka taro min wani sabon match din.
Na ji matsoracin ne, amma ka jira idan lokaci ya zaka sha mamaki, wataƙila ma hudun za mu ciki.
Kaga. Ba Allah. Sai na fito.
To shi kenan.
Yawwa, kana ji na ko? Ka san me nake son ka mun? Kana ji na? Wasu kaya nake son ka ɗan kamun? Ina son kamun ɗinki mai mugun kyau. Yawwa, kaman ka sani. Haka za a yi. Kai min ɗinki mai kyau rantsatse wanda zai tsole idan wa'yanda ba su da shi. Ka gane ai. To shi kenan ba komai za a kawo maka. Yawwa, eh, kai min akwai wanda zaka min stonework a ciki. Yayi mugun kyau. Yawwa, to ai bana ji a kanka. To na gode. Wallahi wasu kaya ne nake son ɗan ba tela ya ɗinka mun. Sun yi kyau ko?
Wallahi sun yi kyau sosai. A kashe lafiya.
Na gode ƙanwata.
Bari ɗan duba girki kai ya fara ƙauri.
Yawa don ko na fara jin yunwa. Na fara jin yunwa ma. Kuma girkin nan. Hello.
Telan mata. Ya gari ya aiki. Wallahi daman ɗinkunan nan ne zan turo direba ya kawo maka. Eh. A ai ba na jin ka, na san za ka ban aiki mai kyau. To ba wani abu, yanzu direba zai kawo maka insha Allah. Eh. Saboda jibi ina da wani biki da zan je. Ok, to ba matsala, Allah ya kai mu. Yanzu zai kawo maka.
Ke baiwa Allah duk abin da na yi sai kin yi ne? Komai na yi sai kin yi shikenan ni ba ni dama in yi abin kaina ne a cikin gidan nan?
To, ai mijin ma'adali ne, saboda ba zai taɓa siyo abu ba ya baki bai bani ba.
Sai taɓa kawo mun bai kawo miki ba. Amma kafin ki zo ai na ci abin da na ci kuma har gobe ba za ki ci kamar wanda na ci ba. Na gaba ya gaba na baya sai labari. Kayan ma zan iya haɗa miki. Ki je ki ƙara ki daka duka. Ki je ki kai ma ƴan uwan naki su abin nan. Ni na ya ishe ni.
Ikon Allah, kin fasa kyautar ne? Wannan mata ta samu taɓin ƙwaƙwalwa mahaukaciya. Ta take ita kaɗai mijin yake so. Ya siyo miki abu ne bai siyo min ba shi ya isa. Ai adali ne.
Me kika ce?
Da baka gwaggwara.
Me kika ce? Ai da in baki kayan gwamma in je kwan kona shi. Na ga akwai almajirai a bakin layi masallacin kofan gidan Malam Umar. Gwamma in je kai musu ɗinka in samu lada da in ban miki shi. Ma in ƙara musu ma da
A kin fasa? A ina ba zai yi ba yaya.
wani.
Kin dai kwashi naki tunda kin fasa alheri. Ba. Wannan mata wallahi ta samu taɓin ƙwaƙwalwa. Ta dinga casa miki kai kenan.
Sai ki ga aikin taɓin ƙwaƙwalwa.
Sani da shigowa.
Yawwa, ya hutawa.
Wallahi alhamdulillah.
Wannan kitson yaushe aka yi shi ban sani ba.
Shekaran jiya ne da daddare.
Da daddare kamar yaya? Ban gane da daddare ba. Yaushe bai kitso ta shigo da daddare ne? Ina lokacin?
Ba fa mai kitso ba ce. Shi ne ai.
Shi waye? Ban gane ba, ke mai yadda zan gane.
Mijinmu ne yaya.
Me?
Baby ne ya yi mun.
Dama ya iya kitso?
Yaya, har yankan farce duka shi ya yi mun. Duka gabaki ɗaya. Bai taɓa miki ba ne?
A ai da ke ku amare ne, ai kin san.
Har ya ce in Allah ya kai mu sati mai zuwa zai mun ma wanda ya fi wannan saboda shi.
A shikenan, kai kake da mai. Ba komai, bari mu je daga ciki.
Amma kin tafi? Wallahi. Ni kaina ina ji da kisan nan.
Yawwa. Sai kai an gama aiki.
Zuwaira. Ban gane.
Baka gane ba kamar yaya? So ga mai tsefi in mun gama mu kitso.
Ban fa gane me kike nufi ba. Wannan na ga abun ku ne na mata ko? Ni da kika ce in zauna na zaci so kike mi ta karata alari da qawaidi, kuma kawai sai kika min kayan kitso. Me za yi da wannan abun?
Kamar ya me za a yi? Ban gane ba. Kitso za ka yi mun.
Kitso?
Kwarai da gaske kitso.
Zuwaira. Hankalinki ɗaya kuwa? Ni me haɗan da kitso? Ni ba ɗan 50 ba, ba ɗan 60 ba.
Ta fi ni gata ne? Na ce ita ta fi ni gata ne? Yanzu na gano. Gaskiya ya kamata in san kaina a cikin gidan nan. Wannan kiyayyen ka riga ka nuna min ni ba kowa bace a gurinka. Wallahi baka san daraja ta ba. In ba za ka min ba ka gaya min ba za ka yi min ba. Kawai in san ba za ka yi min ba. Ita ce yar gata. Ya za a kai mata ni kuma ka ce ba za ka min ba?
Haba Zuwaira, wa ya gaya miki wannan magana? Ni me ya haɗa ni da kitso? Wa ya gaya miki ni ina da alaƙa da abin da ya shafi wannan abubuwan? Wa na taɓa tsakaninki da Allah?
Kwarai da gaske matanka kuwa.
Ita
Waye mata shekaran jiya kitson da na gani akan ta, waye mata? Ba kai ga mata ba. Ga kitso nan inda ka san abin nan ne kaina ga nan ya abin nan saboda ni ce bola.
Yanzu ita Fadila ita ce ta gaya miki haka? Ta ce ni ne nake mata kitso?
Kwarai da gaske, kuma ba za ta mun ƙarya ba saboda ban ganta da kitso ba sai ranar kuma tabbas tabbas kai kitson nan.
To mu je mu ga Fadila.
A je a ganta, tsoro nake a ganta.
Ta faɗa idan ni ne na taɓa mata kitso, ta faɗa da bakinta a ji. Mu je, shige mu je.
Sai an man kitso. Eh, dama zan shige ai.
Daure kanki mu je.
Eh. Ai mamaci ake wa ƙarya. Da ranta ga ta nan a tambaye ta.
Assalamu alaikum.
Amma
Fadila, ki duba girman Allah.
Na'am.
Ki tuna za ki mutu, za ki tadda Ubangiji. Za a turbuɗa ki a kabari. In kin yi ƙarya tsakaninki da Allah, tsawon zamana da ke akwai ranar da kika san na ɗauki kibiya ko wani abin da ya shafi na turbuɗa gashinki na yi miki tsifa, bare in miki kitso? Tsakaninki da Allah na taɓa miki kitso?
To, yaya kitso kuma? Kai me zai haɗa ka da kitso, kai da ba ɗan Daudu ba, ba ɗan 50 ba?
Kin daji.
Baiwa Allah, kar ki manta ki kika ce min shekaran jiya kitson kanki shi ya miki. Ki ji tsoron Allah.
Wallahi sai dai idan mafarki kika yi Zuwaira. Muna zaune da ke a cikin gidan nan. Yaushe ba mamaki wallahi mafarki kika.
Ke kai ki mai da ni ma kashe mana ban san abin da nake ba mafalki na yi ba, jiri na yi, jirjiri na yi, amma an rena min hankali.
Zuwaira. Sai sai. Zuwaira. Zuwaira.
Ha. Da ni kike zanta? A da ke baki shirya kishin ba? Ha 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 ha. Ni ce ba. Yanzu ma aka soma wasan wallahi ba inda aka je.
Wato abin da yasa nake magana da ku, ina mai roƙon ku darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ku yi ƙoƙari ku haɗa kai ku zauna lafiya. Wannan abin fa shine zai ƙarfafa mun gwiwa in samu damar fita neman muku abincin da za ku ci. Amma irin wannan abubuwan da kuke ba su taɓa haifar da ɗa mai ido ba, ba za su iya samar da nutsuwa a zamantakewata da ku ba. Ku yi duba da abin da nake gaya muku, ku iya ganewa meye ribar ku idan kun samar da rashin nutsuwa a tare da mai gidanku. To wannan shine kirana a gare ku a karon farko.
Insha Allah, to gaskiya ba ni da matsala ta ɓangare na. Dama yaya ce. Komai da ke faruwa a cikin gidan.
Na ji. Na yarda. Abin da kika ce ba zan masa ba. A baya na yi kuskure da yawa. Amma ina mai tabbatar muku da cewa yanzu duk na gane shirin zuciya ne. Ka biye wa zuciya da zuga, ba abin da ba za ka zo ka aikata kana da ka sani ba. To Allah ya raba mu da aikin da na sani. Insha Allahu haka ba zai ƙara faruwa ba. Na canza halina fiye da yadda kuke tunani. Zaman lafiya shi nake fata a gare mu gabaki ɗaya.
Kai, alhamdulillah. Gaskiya na ji daɗin wannan kalaman naki. Kuma daga dukkan alamu gida ya fara ɗaukan saiti. To kuma in har kun ci gaba da haka, to gaskiya zan ji daɗi kuma zan samu nutsuwa in Allah ya yarda.
Insha Allahu na yi maka alkawari. Ina kuma mai neman gafaranka akan abubuwan da suka faru a baya, mijina. Sannan ke ma ƙanwata, ina neman gafaranki. Abin da ya faru kusan shirin zuciya. Shirin shiɗa.
Ai in dai ni ce ba komai wallahi, komai ya wuce yaya. Wani abu.
To ba abin da zan ce sai dai in ce Allah ya muku albarka. Kuma Allah subhanahu wata'ala ya samu gama da duniya lafiya.
Amin ya Allah. Amin.
Ko an gamu ne? To alhamdulillah. Kin ga ikon Allah. To alhamdulillah. Allah mai kyauta da karawa. Rigis? To alhamdulillah, masha Allah. Ai to ai ni gaba ta kai na yi. Ringis kenan. Allah ya sa ku yafe uku uku. Ni ai dai abin murna ne a gare ni. Wannan artabin da aka sha aka zubo mun guda shida kuma ba shi kenan ba. Hankali ya kwanta. Kai, alhamdulillah.
Lale na yi marhaba masoyiya, ke ce sarauniya, salama ne.
Lale na yi marhaba gare ka na zama ta sarauniya. Salamu alaikum. Lale min yi marhaba ku kama soyayya da gaskiya. Salamu alaikum.
Sahiba marhaba a zuciya ke ce sarauniya.
Sai san ka zan martaba dare da rana har da safiya.
In kinai jazzaba ruwa na so gurban idaniya.
Ka ina sa hakan gaba.
Ya gare da ba fariya.
Lale min yi marhaba ku kama soyayya da gaskiya. Salamu alaikum. San ka na imin gizo a zuciya ya zama kamar hazo.
An gazo girgizo bare na so raina ya bar bazo.
Zo biyo dan na zo ka ce na zo rashi na girgizo.
Sun ki kai na azo.
A haka jin so na zo. Lale min yi marhaba ku kama soyayya da gaskiya. Salamu alaikum.
Ke nake ra'ayi a yanayin suna da tausayi.
Bani laulayi da ni da kai yau ka mu da wasayi.
Damuwa bani idan da ke Doki nake ta yi, raɗaɗi na so kai kai ce to gare zami.
Lalibin ya marhaba, ku kama soyayya da gaskiya. Salamu.
Lale na ya marhaba masoyiya, ke ce sarauniya, salama